Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, to ku yi bincike, ku bi diddigi, ku yi taka tsantsan, fatasabbatu, ku tabbatar tukunna da ingancin abin, an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku afkawa mutane da rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku faɗa cikin nadama bisa hukuncin da kuka yanke. Wannan wani abu ne ke faruwa na mutane suna ɗaukar layi su kirawo mutum su ce masa ka yi hankali da matarka tana cin amanarka, ko su kira miji su ce ya yi hankali da matarsa tana cin amanarsa, ko su kira aboki ko su yi masa test su ce ka yi hankali da wani cikin abokanka yana maka maƙarƙashiya. Ana yin wannan a tsakanin 'yan siyasa, ana yi a tsakanin malamai, ana yi a tsakanin 'yan kasuwa, ana yi a tsakanin 'yan boko, ana yi a tsakanin masu mulki, ana yi a tsakanin talakawa, kuma ana yi tsakanin saurayi da budurwa da suka kusa aure, kuma ana yi tsakanin ma'aurata. Wannan fitina ce yanzu tana nan, sai mutum ya maka test ba suna, ba unguwa, babu adireshi, ya ce ka yi hankali da wane, ko ka yi taka tsantsan da wane, ko wane fa ka yi bincike a kansa. Ma'ana ana ta sawa mutane shakka akan alaƙoƙinsu da zamantakewarsu da suke yi yau da gobe. Kuma wasu suna ɗaukan wannan kamar wani abu ne na gaske, haka ga wani ya fara bibiya da bincike don ya tabbatar da wannan al'amari. To mu yi taka tsantsan, wannan abin yanzu yana yawaita. Na samu mutane da yawa sun gaya mun an musu irin wannan, wanda har wani bisa kuskure ya yanke hukunci bayan an ce masa ya bincika ya tuhumi matarsa cewa tana fita yawo ko tana jawo maza in baya nan. Hankalinsa ya tashi, ya zo ya kafa bincike, kuma ƙarshe ya gano ƙarya abin bayan ya riga ya ɗanyen hukunci. To wannan abin yanzu yana nan yana gudana, sai mun yi taka tsantsan, sai mun daina yarda da duk wani test da za a yi mana, da duk wani wanda zai kira ka baka san shi ba, baka taɓa mu'amala da shi ba, baka san wayarsa ba, haka kawai sai ya kira ka kuma ya soki wanda ka sani, wanda kuka saba da shi shekara da shekaru. Wannan wata sabuwar fitina ce da na ga ya kamata a faɗakar, kuma ganin gashi tana ta fantsama kuma abin ya fara yawa saboda mutane suna ta yawan bayani akan wannan, kuma abin wani shaiɗanci ne ake ta yin sa, wanda ya kamata duk sanda aka yi mutum test ko aka tura masa saƙo ko aka kira shi da wata waya wacce bai sani ba, ya ƙoƙari ya riƙe wayar, sannan kuma ya sa a yi bincike, domin shaiɗanu ne kawai suke yin wannan don su kawo ruɗu tsakanin jama'a. Allah ya mana maganin su, Allah ya ci gaba da tsare soyayya da ƙauna da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin al'umma, ya yi maganin duk wanda zai kawo ruɗu da tashin hankali da rashin fahimtar juna tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A kiyaye, shawara ce. Wassalamu alaikum.
Akwai wani musiba da yanzu ya tunkaro al'umma na raba kan mutane da haɗa mutane rigima. Na ga malamin Daura ya ɗan yi jawabi na minti 3 haka. To na ce to ni ma na zo jan karatu zai jawabi. Ya ce ina ga ko abin ya fara daga Kano ne. Yanzu abin da ke faruwa shine ana samun wasu mutane su kira mutum a waya. Kawai za a kira ka, kai baka san wanda ya kira kan ba, sai ce malam kai hankali da matanka. Ha kawai za ka jan faɗa haka. Idan mata kake da shi za a ce kai hankali da matanka. Kaga yanzu an sa maka wa shakku akan wa akan matanka. Idan aboki ne sai a kira ka sai a ce kai hankali da abokinka. Shi wanda ya kira kan baka san shi ba. Idan ma aure za ku yi da wata budurwa, kun sai an bare kun kusa auren kawai sai wani danno maka kira. Sai ce ko kai hankali da wannan matar za ka aura, na dai gaya maka, ni dai gaskiya na gaya maka, sai ka shawaye shi. Aminu Daura ya yi wannan maganan minti 3, ya ce hakan ya faru a Kano, wani sai da ya ɗanyen hukunci kan matar shi sannan ya gane ƙarya yake yi. Sai sa Allah ya gaya mana wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqin binaba'in fatabayyanu.
An tusibu mai qauman bi jahalatin, sai ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Idan mutum ya zo muku da zance, in ji Ubangiji Allah, ya ce fatabayyanu, ku yi wa, ku duba, ku tantance, ku yi bincike. An tusibu qauman bi jahalatin, kar ku je ku yi hukunci da jahilci, baka san hakika na abba kai hukunci kai ta sama. Sai Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai ku waye gari kuna masu yin nadama. Haka ake yanzu. Ko haka kafin bala'in ta duro nan ce to baran fada. Yawa kai maka zo ka samu kanka wani ya sake bugowa, kila makiyinka ne, ba dan kuma sai dan saboda ya jefa maka shakku akan wa, akan iyalinka. Dan kowaye ne aka ce aka bugo maka waya kawai baka san hawa baka san sauka ba, kana cikin harkokinka wani ya bugo ya ce kai hankali da matanka, ai ko ba kuma zaka dan jin ras kadan, ka je gida zaka dan kalle ta da kyau kunna, kuma ita bata san halin da ake ciki, kuna zaune lafiya da ba abin da kake zargin ta da ita. To wannan bala'i na nan yana yawo. To sai haka jama'a mu ima kanmu, tunda mutane yanzu sun riga sun lalace, shikenan ai, ko ba haka ba? Masu jawo mana fitina nan suna nan suna jawowa, ba a gama da wannan ba su sake wa, shikenan ka shafa ma kanka ruwan sanyi. Zama lafiya kamar yana da wahala, tunda ana ci gaba da fusata Ubangiji, yana da wahala. Allah.